Hadisi na 3,314, wanda aka amso daga Abdullahi bin Umara, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal: uhillat lana maitatani wa damani. Kamar yadda can aka ce hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku mushe, sai aka ce to shi hadisi ya ce to an halatta mana mushe guda biyu da jini guda biyu a hadisi. Fa ammal maitatani, to menene wannan mushe guda biyu? Sai suka ce falhutu wal jarad, wato kifi da fara, suka ce mushe ne amma an halatta masu shi a hadisi. Wa amma damani, menene jini kuma guda biyu? Falkabid wa tihal, wato hanta da kuma saifa. Sai aka ce to an halatta su. To sakamakon irin waɗannan abubuwan, idan wani ya zo sai ya turke kai ce to yanzu kai tun da ka ce ƙur'ani kaɗai ka yadda da shi, to yanzu gashi a hadisi ne aka halatta cin mushen kifi, saboda haka kifi mushe ne a hadisi aka ce an halatta shi, kai me dalilin kada za ka ci kifi ba a yanka ba? Karamcin ilimi shi ke sa da an turke mutum kan abin da ya gaza kawo hujja sai ya ce to haram ne. Sai ya ce to kifin ma tun da haka ne, tun da hadisi ne ce an halatta shi, saboda haka sai an yanka shi. Shi yasa da'awa da karamcin ilimi illa ce. Za a iya turke mutum a ce to kawo raka'o'in sallah, da ya gaza kawowa sai ya ce to babu su, su ma raka'o'in. Saboda haka shi a ka'ida duk abin da aka turke shi ya gaza kawo shi sai ya ce to ƙarya ne, babu shi ma, tunda da ya gaza kawo shi.
Ƙarancin ilimi.
Kaga karamcin ilimi ne, ƙaramin sani hukumi. Saboda haka da an ce mai kawo raka'o'in sallah, ina aka ce ai azhar huɗu, idan aka ce ai al'asar huɗu, ai magariba uku, ai isha'i huɗu, bai iya kawo su, eh to ƙarya ne, ba su, tunda bai iya kawowa. To haka shi ma kifi da aka ce mai to in aka tambayi mutum aka ce to ina ne aka haramta a ci mushen shi, hadisi ne ya haram ya halatta, Qur'ani bai halatta ba, sai ya ce to shi ma sai an yanka shi. Ina fata an gane. To mu shiga Qur'ani sai mu ga yaya abun yake da hadisi ya ce an halatta jini guda biyu da mushe guda biyu. Shi dai nan Qur'ani da ya ce hurrimat alaikumul maitatu, an haramta maku mushe. To mu maido hankalinmu, sai aka ce shi hadisi da ya ce an halatta mushe guda biyu, farko sai ya kawo kifi, sai kuma ya kawo mi? Fara. To yanzu mu tafi kan magana fara tukun. Kai farko wa ya gaya maka fara an shar'anta yanka a kanta? Shi yanka yana da wata ƙa'ida da Allah ya ba da. Mine ne ake yankawa? Wato dabba wadda jini ke biyo wuka, wanda in an yanka ta sai jini ya kwararo. Shi yasa Allah ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan, sai aka ce aw daman masfuhan, ko kuma jini wanda yake biyo wuka in an yanka dabba. Mene ne ake kira da daman masfuhan? Shine mi? Shine addamu allazi yakhruju min albahimati inda zabhi, wato jinin nan wanda yake zubowa daga dabba lokacin da ake yanka ta, shine aka ce an haramta a sha shi wannan jinin. Kenan ita dabba in za a yanka ta jini na fitowa, to nan ne ta bar ba mushe bace tunda an yanka ta. To ka taba ganin jini na zubowa jikin fara?
Alƙur'ani na wasu hankali.
Saboda rishin jinin nan kawai da ya zama in an yanka ta baka ganin jini, shi ke gaya ma ba a shar'anta yanka ba, domin sai jini ya zubo. Kuma in ka ce za a yanka ta bata da jini, to na farko mu tambaye ka, ya kai kake cin ƙwaron wake? Ƙwaron wake duk wanda ka sani ba wanda bai cin ƙwaron wake. Na farko idan ma ka ce kai da ka gan shi ai ka hidda shi, to ai roman shi na ciki.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ai ka san bai da jini ko? To shari'ar yanka ba ta hau kan shi ba.
Gaskiya ne.
In dubu ke cikin wake ka cinye shi, baka da haramci. Kenan ita ma wara wannan rashin jinin kawai ya nuna ba mushe ba ce, ba ta daga cikin wadda aka shar'antawa mi yanka, saboda shi yanka dole sai jini ya biyo wuka. Ina fata an gane. To sai mu tafi kan maganar shi.